Sai an tambaye shi ya gudanar da gidansa, cinsa da shansa da suturarsu da zaman lafiyarsu da kula da ilimin su, ilimin addini, ilimin rayuwa, waye wasu, sanin ya kamata ɗinsu, tarbiyyarsu, sai an tambaye kowane magidanci. Gwargwadon adadin yawan iyalinka, gwargwadon yadda tambayar za ta yawaita a gaban Allah ranar tashin kiyama. Tambayar da za a wa mai mace biyu ba daidai take da mai ɗaya ba, mai mace uku ba daidai take da mai biyu ba, mai 'ya'ya huɗu, biyar, shida ba daidai ne da mai ɗaya ba, mai 'ya'ya 17 ko 20 ba daidai ne da mai 'ya'ya biyar ba. Kowa sai an tambaye shi. Sannan wal mar'atu fi baiti zawjiha, mace a gidan mijinta, ɗakin aurenta, zaman da take tsakaninta da miji, zama ne na amana, zama ne na girmamawa da mutuntawa tsakaninta da mijinta, tsakaninta da kishiyarta, ko zama ne na masifa da rikici da zuwa wajen bokaye da tsafi da sihiri da sai kin kore ta ko kin haukata ta, sai an tambaye ki. Ko sai kin sihirce mijin ya zama bita zaizai sai abin da kika ce, ya zama kamar irin zombi ɗin nan, kamar raƙumi da akala, sai an tambaye ki ranar tashin kiyama. Ko zama ne kike na fi sabilillahi, biyayyar aure da jin tsoron Allah da amana da gaskiya da riƙon amana, sai an tambaye ki ranar tashin kiyama. Haka wal khadimu fi mali sayyidihi, yaro game da dukiyar ubangidansa, yaron gida game da dukiyar ubangidansa, yaron gida tun daga direba har mai wanke-wanke har mai gadi har yaronka a kantinka har yaronka a kasuwarka har sakatarenka a kamfaninka, dukkan wani wanda yake ƙarƙashin wani, kowane irin nauyi ya dora maka sai an tambaye ka, ka ha'ince shi ko baka ha'ince shi ba, ka riƙe amanarsa ko ka yi masa magudi. Kowa da kowa ya shiga ciki. Ala wa kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Amma abin da ya shafi na uku kuwa, wannan ina jin ina kyautata san mun yi magana akan zakka a cikin Ali Imran wajen faɗin Allah ta'ala sayutawwaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyama walillahi mirasu samawati wal ard wallahu bima ta'maluna khabir. Wannan ma kawo hadisin Bukhari wanda yake nuna cewa dukkan mutumin da baya fitar da zakkarsa ranar tashin kiyama za a rikida a jirkita dukiyar sai ta zama katan maciji ta kanannaɗe wuyansa, sannan macijin ya tale bakinsa yana cakar mutumin, yana masa tsartuwa ta dafi, yana cewa ana kan.